Matsayin annabi ba a hawa, rigar annabi shi kadai take wa daidai, ajin Ubangiji shi kadai ya leƙa don har darasi ya ɗauka. La ilaha illallah. Ya biya koyo ya koyar, ya biya ya biyar, ya iya ya iyar, shi ne arziki wanda baya karewa.
La Usra Online TV.
سيد الفروع والأصول، محمد الخير والأخيار، الذي على يده كل خير وخيرات، كيان الدلائل بل هو دلائل الخيرات، كل دليل خيره محمد، وكل طريق أو طريقة نهجها محمد، تفسير الرباني وهو متن الإلهية لا يقرأ. الصمت أيها الأحباب. جماعة دار النبي
صلى الله عليه وسلم.
ألا أذكركم بقول في هذا النبي المكرم؟ عليكم بالصمت والسكوت. لا أريد الدج، لأن النبي يقول بنفسه: لا دج مني ولا أنا من دج. عليكم بالإيماننا والسكينة، لأننا نتحدث حول نبي الأعظم المعظم الذي عظمه ربه بنفسه غاية التعظيم، نبي وكريم قائد مرشد وتد أمجد محمد الذي لا أمامه خلق، أمامه رب وبعده خلق، والخالقين والخالق الله هو ربه وخالقه. هل يخلق الله مثله أو هل خلق مثله؟ لا خلق مثله، لن يخلق مثله، لن أبدا مثل محمد
صلى الله عليه وسلم.
مثله ما كان، مثله لم يكن.
أبدا سرمدا.
العظيم الذي كان خلقه عظيم، الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدر ومقداره العظيم. Ƙololuwar daraja na gano sai na ga annabi ne a gaba. Duk wata isa in na tuna sai in ga annabi ne yake jagorantar ta. Duk wani girma sai in ga annabi ne ya samu. Duk wani mulki sai in ga shi Allah ke buga wa tabbari. Duk wata daraja sai in ga shi ke mata stamfi. Duk wani kyau sai in ga shi ya bayyana. Duk wani ilimi sai in ji shi yake biyawa. Duk wata ɗaukaka sai in ji da shi ake samu. Duk wata sutura sai in ji shi yake yin mayafi. Duk wata alfarma sai in ji shi yake yin bargo. Duk wata ƙofa in ta buɗe sai in ji ashe shi ne mukullin. Duk wata rahama in aka samu sai in ga ashe shi ne rahamar Allah. Duk wani arziki sai in ga ashe shi ne taskar Ubangiji wanda baya karewa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jama'atu darin nabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani annabi ne abin son zuciya, wani annabi ne da yake ratsa zuciya. Ke do work. In ana maganar manzon Allah nutsuwa ake, nutsuwar ma kanta nutsuwa take. Ana faɗin nutsatsen Ubangiji wanda ya nutsar da duniya shi kaɗai babu ɗan tai malami har a halarar Ubangiji. Duk kurmancin dutse annabi ya sa shi magana. Ya hau dutsen Jabal Uhud ya dinga girgiza, ya dinga girgiza. Annabi ce: "Nutsu ya Uhudu, fa inna ma alayka nabiyyu, ni ne akan ka." Mai motsa al'arshin Ubangiji mafi girman daraja, Muhammadu a suna, Muhammadu a ma'ana, karimi uban karimai, kasaitacce da ba a haye shi a mukami, lamba ɗaya a kowane aji na Allah kuma na gurin Allah, wanda Allah ya ce nashi ne kuma duniya ta yi shi ne na Ubangiji, mai hawa buraka da siddi, mai alƙur'ani, sarki ne mai zanni, sarki ne annabawa. La ilaha illallah Muhammadin Rasulullahi wa alihi Abdullahi.
Ga ka ba kamar kowa ba, babu irin ka koda a suna. In ka tsaya ina kamar ka manzon Allah, in ka taho ina irin ka annabi, ga ka ka zauna ina misalin ka. Sai magana wayyo wayyo Allah, yayi murmushi la ilaha illallah. Wani mai zufin zufin tsabagen tsarin kyau na halitta wanda yake faɗa wa lastu ara mustahsanan ghayru wajhi fa laysa jamalun ghayru wajhi al-mufassiri. Kasaitacce na Ubangiji wanda Allah ya girmama irin girman da ya bashi, wanda Allah ya kai inda ya kai shi, wanda Allah ya faɗe shi yadda yake so a faɗe shi, wanda Allah ya kare shi irin kariyarsa, ya girmama shi irin girmansa, ya bashi irin abin da ya bashi, ya kai shi inda ya kai shi. Muƙamin annabi ba a samu, matsayin annabi ba a hawa, rigar annabi shi kadai take wa daidai, ajin Ubangiji shi kadai ya leƙa don har darasi ya ɗauka. La ilaha illallah. Ya biya koyo ya koyar, ya biya ya biyar, ya iya ya iyar, shi ne arziki wanda baya karewa. Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya halaka? Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya lalace? Wa kaji an ce ya riƙe annabi ya tabe? Ɗan fari ma da shi suke alfahari, ɗan ƙarshe da shi suke gadara. Mai ceton bayi, mai ceton wuta da kanta, wanda yake ceto har Ubangiji ya ce ban in taya ka, mai tausayi, mai jin kai, wanda saboda alfarmarsa, saboda jin kansa, saboda tausayinsa ya zo rahama ga talikai gaba ɗaya. Duk yan wuta ne mu, ya ce mu dawo aljanna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shehu Islam Alhaji Ibrahim Niyas yake cewa zaman turka ba shauki anhu mujamma'a. Zaman na shirya rikabin ababen hawana anhu, na nufi mujamma'a, matattara. Me yasa za ka je gurin shi? Ya ce bihi, ai da shi ne jama'an lahul mafakir ajma'a. Allah ya tara duk wani abun alfahari. Mai neman girma kama annabi, mai neman arziki riƙe annabi, mai neman ɗaukaka riƙe annabi, mai neman mukami riƙe annabi, mai neman daraja riƙe annabi, mai so ya faɗa Allah ya kula faɗa annabi, mai so ya bayar Allah ya bashi ba wa annabi, mai so ya gani Allah ya gan shi, ka kalli annabi, mai son ya iya Allah ya iya mishi, mai kai wa annabi mai kai gyara.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam. Masoyin zuciya, masoyin ruhi, ina kuke ne masoya annabi? Wai kuna nan ko ba kwa nan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina mai tsohon tsini, ina mai sabon tsini?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga dangin masoyi ana buga tambari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hango shi ga shirin ya bullo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akan kasuwa ubawan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tunkaro sun tunkaro.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba da takobi ba ma shi da kyau ya kasu yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. Kai, ka taba jin labarin irin wannan? Ka taba ji? Wanda sabida tsantsar kirkin annabi sai da ya burge Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabida tsantsar zubin tsabar tsagwaron kyan halittar annabi sai da ya burge wanda ya yi shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Allah ya ce la yanzu ila suwarikum, ba na duba zuwa surorinku, ba na kallon ku, ba kwa burge ni, ba na duban ku, zuciya nake kalla. Allah me yasa ba ka kallon mu? Fuska ɗaya ce ta ɗauke hankali. Fuskar wane ne? Ya ce qad nara taqalluba wajhika fis samai, ina kallon jujjuyawar fuskarka a sama ya ɗan Abdullahi. Wannan kallon fuskar ta manzon Allah ita ce ta ɗebe wa Allah kewa duk wata fuska. Shi yasa in annabi ya tsaya to kowa ya tafi, in annabi ya faɗa a wajen Allah kowa ya shiru, in annabi ya yi sallah kan ma kai sallah, in annabi ya yi zikiri kai ajiye naka, in annabi ya gaida Allah kai ba ma sai ka gaidar ba, in annabi ya je kai kuma ina za ka je, in aka buɗe wa annabuwa za a buɗewa, in aka kula annabuwa za a ƙara kulawa. Da aka kai annabi sau an ƙara kai wani, da aka ba annabi Qur'ani an ba wani, da ya zama mabuɗin aljanna wani ya ƙara buɗewa, da ya hau buraka da sitti wani ya hau, da ya zama limamin annabawa wani ya ƙara jan sallah, da ya zama limamin manzanni an taɓa samun wani, da girgije ya mai inuwa ya yi wa wani, da ya taka dutse.
Ya lotse, wani ya taka ya lotse. Da ya kalli bayansa yadda yake kallon gabansa, wani ya kuma. Da ya taka matacce, wani ya ƙara. Da bishiya ta zo ta yi sujjada a gabansa, wani ta yi. Da ƙasa ta zo ta danna ta zo gaban shi ta shimfiɗe, wani ya ƙara. Da ya je aka ce gashi kuma yana can, an ƙara jin labarin wani irin haka.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Madugu miyaka.
Ku ji da kyau. A nazarin, a nazarin fil khalqi tare da annabi ka Ahmad lam yusha Wala huwa yusha.
wala huwa yusha.
Ka ƙara duban ka da kyau cikin halitta, irin annabi bai faru ba, irin annabi ba zai taɓa kasancewa. Ku ji daɗi da kyau, kun ji? Ku tuna kuna son manzon Allah. Wannan ya fi komai alfahari. A nan ake gudun ya fi ƙanin wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin annabi ake tsere. Ba wannan ta fi sabuwar atamfa, ya za a yi in siya ba? Ba wannan ta canza waya iPhone 12 ko 14, bari ni ma ya za a yi in siya. A'a, yau wancan ta ban labarin salati 1000 ta yi wa manzon Allah, ya za a yi ne in miliyan 1000? Anan ake kishi masoya. Ku bar ka ɗaukar kanku mata. Matan ma fa maza ne cikin halarar sayyidul anami. A cikin matan ma akwai rijalai irin su Ummu Mara mai yaƙi, wacce take yaƙi, take yaƙi, sai da annabi ya ce in na kalli nan gefen ita nake gani, in na kalli nan gefen ita nake gani. Sai da ya zamana an tsaga bayanta, an mata wani sara a baya, bayan nata ya buɗe gaba ɗaya, amma ana ɗinke mata, ana ɗinke mata, ana ɗinke mata, tana tashi. Ina masoyi? Tambaya take ne, ina manzon Allah? Masoya annabi, a so manzon Allah. Ba mu da gwani irin annabi. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga su nan iyayenmu, amma ga yadda suke zirga-zirga cikin sayyidul anami. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Akwai? Ɗa da uba, kowa a narke cikin manzon Allah. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Wannan annabin da shi Allah yake, wannan annabin shi Allah ke ƙauna, wannan annabin shi Allah ke so, wannan annabin shi ne abin nema, wannan annabin shi ne gadarar masu hankali, wannan annabin shi ne abin ƙaunar duk wani mai tunani. Ku riƙa da kyau, kun ji? Abubuwa ne suka yawa, ba mu shigo da wuri ba. Mun so a ce mun samu lokaci da za mu tattauna abubuwa masu yawa, amma haka ma alhamdulillah. Shehu yana cewa
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.